موجودا لا الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم
صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. ووصفه لكفار قريش بيت المقدس.
Haka na yana daga waɗannan labarai na gaibu sifantawar shugaba sallallahu alaihi wasallama, sifantawarsa ga kafiran Ƙuraishawa Baitul Maqdisi.
نعم، حين كذبوه.
Lokacin da ba su gaskata shi ba.
في خبر الإسراء.
A labarin Isra'i da ya bayar cewa Allah ya tafiyar dare da shi ya zuwa masallacin Ƙudus, kuma daga nan aka yi tafiya da shi zuwa sama.
ونعته إياه نعت من عرفه.
Da irin kwatantawar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ga Baitul Maqdisi, irin kwatantawar wanda ya san shi cikinsa da bansa.
وإعلامهم ببعيرهم.
Da kuma labarta musu da ayarinsu.
نعم، وإعلامهم
Ayarinsu na ciniki da suka tura zuwa ƙasar Baitul Maqdisi.
شام. نعم، وإعلامهم بئيرهم التي مر عليها في طريقه.
Waɗanda ma'aikin Allah akan hanyarsa ta Isra'in Allah ya nuna masa su, ya wuce da su.
وإنذارهم بوقت وصولها.
Da kuma sanar da su lokacin da wannan ayari nasu zai zo.
فكان كله كما قال.
Duk wannan labarai na ma'aikin Allah suka kasance irin yadda ma'aikin Allah ya labarta.
نعم، إلى ما أخبر به من الحوادث التي تكون ولم تات بعد.
Har izuwa irin abubuwan da ma'aikin Allah ya ba da labarin za su faru waɗanda ba su riga sun faru ba, ba su ma zo ba.
منها ما ظهرت مقدما.
Muqaddimatuhu.
نعم.
Akwai daga waɗannan labarai na gaibu mai nisa da ya bayar, akwai waɗanda share fagensu ta fara bayyana.
نعم، كقوله إمران بنت المقدس.
Baitul Maqdisi.
المقدس.
Kamar faɗin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wato rayuwar Baitul Maqdisi.
خراب يثرب.
Cika shi da rayuwa, mutane su je su fantsama a wannan birni, a yi ta sababbin gine-gine.
خراب يثرب.
To kuma bayan nan Allah zai kawo rusa birnin Madina. Ita ko Madina za ta gamu da rusau a daidai ko gabanin, ko a ce bayan an ammara shi Baitul Maqdisi.
وخراب يثرب خروج الملحمة.
Rusau ɗin birnin Madina kuma shi kuma zai kai zuwa ga wato gawurtaccen yaƙi wanda za a yi marisuwar rawuka a cikinsa.
وخروج الملحمة فتح القسطنطينية.
Wannan yaƙi gagarumi da za a yi, wanda za a yi marisuwar rawuka za su zuba a cikinsa, shi kuma shi zai kai ga buɗe birnin Ƙustantiniya.
نعم.
Wannan hadisi duk sanda na zo kansa
على غابة
ina bibiyar abin da malamai suka faɗa Imran Baitul Maqdisi kharabu Yasriba.
Na'am.
Don haka sun yi bayanai kashi-kashi, amma ban samu wani bayani wanda na ji ya tsirga mun sosai ba.
Allah gafarta malam.
Amma a yau ina da ɗabin wajen abin da ni na ji an ƙyasa a raina, wato Imranu Baitul Maqdisi ɗayan biyu, akwai ihtimali guda uku. Ihtimali na farko, wannan lafazi ya zama an yi ta'abiri da Imrani, amma ba Imranin ake nufi ba, wato fatuhu, ana nufin fatuhu Baitul Maqdis, wato buɗe birnin Baitul Maqdisi, ya zama ana nufin shi zai gabaci irin wannan annoba da babban bala'i da zai sauka a birnin Madina. Wadda ita Baitul Maqdisi an buɗe ta a khilafar Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ƙara yadda gare shi. Ita kuwa Madina, wannan musiba da bala'i da ya faru a Madina, in ka bibiyi tarihi wanda za ka ga wannan labarin na ma'aikin Allah zai iya sauka a kansa, za ka ga ba wani abu da ya samu Madina ƙazami mummuna a tarihinta kamar waƙatul Harra. Waƙatul Harra ita ce mummunar hadisa wacce ta samu birnin Madina, wacce ita ya kamata in za a saki wannan kharabu ya siriban ya zama ita za a ɗauka, ita ma'aikin Allah ke nufi. To don haka in kuma waƙatul Harra ce ma'aikin Allah ke nufi da kharabu ya siriba, to kaga Imranu Baitul Maqdisi, raya shi Baitul Maqdisin bai faru ba sai bayan wannan waƙi'a ta Harra. Amma buɗe Baitul Maqdisi ya rigayi wannan waƙi'a ta Harra. Buɗe Baitul Maqdisi shine ya rigayi waƙi'atul Harra. Amma raya Baitul Maqdisi da cikar jama'a a ciki da gine-gine, wannan bai rigayi waƙi'atul Harra ba, ya biyo bayanta ne da kaɗan. Daka idan ya zama to shine nake faɗa, ihtimali na biyu ya zama ma'aikin Allah ba ma wannan tawilin ne ba, ya zama ainihin lafazin na ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama shi aka kuskure wajen hakaitarwa. Ya zama dama ma'aikin Allah ba Imranu Baitul Maqdis ya ambata bai zama fatuhu Baitul Maqdis ya ambata. Akwai wannan ihtimalin, saboda kai ba mariki ba ne, kuma sau da dama sukan hakaitar da bayanan ma'aikin Allah ne da ma'ana ba da lafazin ma'aikin Allah ɗin ba. Haka watakila ya hakaitar musu da lafazin fatuhun, kuma shi mai ruwaitawa ko masu ruwaitawa su kuma suka zaɓi lafazin Imranu. Don haka ya zama in za mu kalli waɗannan muhimman al'amuran da suka faru a waɗannan gurare da ma'aikin Allah ayyana, mu samu wani abu na kwan gaba kwan baya a ciki. To wannan kenan. In kuma muka ɗauka a'a, Imranu Baitul Maqdisin ainihin lafazin ma'aikin Allah ne, kuma abin da ake nufi da shi kenan rayuwar Baitul Maqdis, wato cikar birnin da mutane da gine-gine. To Allahu alamu, a abin da ya ɗansu a raina a yau cewa to in har haka ne wannan hadisi yadda zo da lafazinsa haka yake, to an samu kwan gaba kwan baya ga masu hakaitar mana, ga masu ruwaitar mana. Wataƙila zai zama harabu ya sirba shine a farko, sannan kuma aka kawo Imranu Baitul Maqdis. Amma garin hakaitarwa, maimakon hakaitar da abin a jere irin yadda ma'aikin Allah ya jeranta, aka samu ajizanci na ɗan adam ya shiga, Sai aka yi kwan gaba kwan baya, aka jinkirtar da wanda ma'aikin Allah ya gabatar, aka gabatar da wanda ma'aikin Allah ya jinkirtar. Wataƙila, wallahu alamu, ainihin lafazin na ma'aikin Allah kharabu Yathriba imranu Baitul Maqdis, sai ya zama Imrani ya zauna akan ma'anarsa ta rayuwar birnin da cikar jama'a da kuma sababbin gine-gine, wanda wannan ya biyo bayan kharabu Yathriba, ya biyo bayan waqatul harra, wannan marisuwa da aka yi birnin Madina. Kuma waɗanda suka yi kharabu Yathriban su ne suka yi imranu Baitul Maqdis. Duk Banu Umayyata ne. Banu Umayyata ne suka ɓalɓalta birnin Madina, kuma Banu Umayyata ne suka raya Baitul Maqdis. Yanzu duk gine-ginen da kuke gani mafiyacinsu na asaru na musulunci a birnin Baitul Maqdis, ginin Banu Umayyata ne, musamman a zamanin sarautar Marwanu dan Abdulmaliki. Galibin imara ta Baitul Maqdisi da ake ganin ta a yau, tsofaffin imarat waɗanda suke da shekaru ɗaruruwa, na Banu Umayyata ne. Kuma bil akhassi shi wato Marwanu shi ya gina yanzu wannan Qubbatu Sahara da ake gani, tun ginin Banu Umayyata ne. Shi kansa Almasjidul Aqsa ɗin da muke gani, wanda mutane ba san, mafi yawancinsu ba su san Almasjidul Aqsa ba, an fi sanin Qubbatu Sahara, wannan gini kewayayye mai kusurwa kusurwa da ƙubba rubɗeɗiya a tsakiyarsa, shi kuka ba sani. Wannan ba shi ne Almasjidul Aqsa ba, wannan Qubbatu Sahara. Wannan ƙubba ce da aka yi ta saboda karrama fa wacce ma'aikin Allah ya ɗaure buraka a jikinta, amma ba shi ne Al'aqsa ɗin ba. Al'aqsa ɗin gini ne mai tsayin gaske, akwai kuma daga can farkonsa akwai ƙubba guda a kansa, ba ta kai girman wannan ta kan Ƙubbatu Sahara ɗin ba.
Shi ba a nuno shi ne?
Ba a fiye nuno shi ba, amma a waɗannan kwanakin na ga ana nuno shi sosai. Ga wanda yake bibiyar labarai na satellite zai ga an nuno Ƙubbatu Sahara ɗin, kuma sukan nuno a yan sukan nuno shi Almasjidul Aqsa ɗin. To dukka Banu Umayyata ne suka gina. Sannan a daura da su kuma sun yi makama kan fada fada, ƙusur, sun gina ƙusur a Baitul Maqdis. Da haka ba wani abu da wannan labari na ma'aikin Allah zai tabbata a kansa, zai gaskata da shi, kamar irin wannan wato gine-gine na Banu Umayyata a birnin Qudus. Da haka su ma'aikin Allah ke nufi da imranu Baitul Maqdis, wato raya Baitul Maqdisi da cikar jama'a da kuma sababbin gine-gine da manyan gine-gine waɗanda aka fara aka haifar a garin, wanda aikin Banu Umayyata ne, wanda shi kuma ya zo ne a bayan Waƙatul Harra. Waƙatul Harra ta faru a zamanin shi Yazidu, bayan waƙi a Karbala da Madina ta ruguntsime, ta rikice, ta yi bore saboda jin ta'asar da aka yi ta Karbala. Madina gaba ɗaya sai ta yi bore, ta ɓalle daga sarautar ta Banu Umayyata. To sakamakon wannan shine ya shirya mata nata shirin, ya tura wasu rundunonin suka sake wata ta'asar, aka sake Karbala ta biyu a birnin Madina. Nan ma aka yi layya da Albaita, aka yi layyar da sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama. Aƙalla an kashe sahabi 80, an kashe mahaddata Alƙur'ani aƙalla 700 a Waƙatul Harra. An keta mutuncin 'ya'yan musulmi dubunnai. To kaga wannan, ban ga wani abu ne a tarihi da na bibiya wanda zai fi dacewa da kharabu ya tsirba ba kamar wannan ta'asar da aka yi a birnin Madina, Waƙatul Harra. To Waƙatul Harra kuwa ta gabaci imranu Baitul Maqdis.
Na'am.
Haka idan Imranin ake nufi, ba Fatu ake nufi ba, Imranun ake nufi sosai na Baitul Maqdisi, to zai zama akwai kwan gaba kwan baya a lafazin hadisin ko ibarar hadisin, wanda wataƙila wannan zai koma zuwa ga ajizanci na ɗan adam na masu riwaya, su suka yi wannan kwan gaba kwan baya, zama asalin labarin da ma'aikin Allah ya bayar wato kharabu Yasriba, Imranu Baitul Maqdisi. Wallahu ta'ala alam. Amin. Sannan bayan kuma Imranun Baitul Maqdisin, gagarumin al'amarin da zai biyo baya shine Fathul Qustantiniya, buɗe birnin Qustantiniya, kamar da ba shi ba kai, khurujul malhamati, babban abu gawurtacce da zai faru na tarihi kuma a bayan ma'aikin Allah, bayan kharabu Yasriba, bayan Imran Baitul Maqdisi, to shine khurujul malhamati.
Na'am.
Wannan yaƙi da za a yi karimba, a yi marisuwa ta rawukan musulmi, wanda shi kuma wannan bayan bibiyar tarihi, abinda ni nake ganin zai iya gaskata ya zama shi ma'aikin Allah yake nufi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shine wato bala'in da Allah ya saukar wa ƙasashen musulunci na farmakin Magul. Farmakin Magul, wannan wato ta'asar da Magul suka yi, da yanda suka dinga yin layya da al'ummar musulmi, wanda daular musuluncin mata lokacin baki ɗaya suka kawo ƙarshenta, daular Banul Abbasi, suka mamaye babban birnin daular musuluncin wanda shine birnin Bagadaza. Koguna guda biyu ko ƙoramu guda biyu na birnin Bagadaza, Dajila da Furatu, saboda ta'asar da suka yi ta zub da jinin musulmi a birnin Bagadaza, sai da launin waɗannan ƙoramu ya koma ja. Bayan nan suka sake wata ta'asar ta biyu, suka bi duk littattafan musulunci da suke a birnin Bagadaza, suka ɗebo suka dinga tsindima su a cikin waɗannan ƙoramu, sai da suka cike, suka yi gada ta littattafai a kan Dajila da Furatu. Bayan wannan wato ƙorama ta zama ja kuma sai da ta komo baƙaƙirin saboda baƙin tawada na littattafai da aka cika a ciki. Wannan a irin ni abin da Allah ya haska mun shine mafi munin irin marisuwar rawukan al'ummar musulmi da aka yi a bayan waɗancan waƙa'iu da ma'aikin Allah ya labarta, wanda zai zama ma'aikin Allah yana ambato da malhama. Wannan waƙa ce ta Magul da suka zo suka yi ta'asa a ƙasashen musulunci, suka layyar da musulmi waɗanda Allah kaɗai san adadin dubin dubatan musulmin da suka kai lahira. Mamayar Magul ce, ita ce malhama ma'aikin Allah ke nufi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma ma'aikin Allah ya ce kuma bayan wannan babban al'amari da zai faru na tarihi ga al'ummata a bayan wannan malhama, ma'aikin Allah ya ce shine buɗe birnin Qustantiniya, kuma haka lamarin ya kasance. Bayan wannan musibar ta Mugul, to kuma mafi girman abin da ya faru na tarihi a al'ummar musulmi a wannan lokaci shine buɗe birnin Qustantiniya. A Turkawa, wanda wannan albishara ce da daular musulunci ta Turkawa, wanda kuma akwai wasu albishirce-albishircen mustaƙillai nan ma'aikin Allah ya kawo wannan albishara a ƙunshi a cikin jerin muhimman al'amura na tarihi da za su faru a bayansa a cikin al'umma. Kuma akwai albishirce-albishirce kowanne a nan in ka ɗauka in labarin ne ba albishir ɗin ba ne, akwai wasu labaran da aka bayar nasa na musamman, kamar shi Baitul Maqdisi yana da irin bisharatu na buɗe shi, na irin abin da zai faru a Baitul Maqdisin, har zuwa irin abin da zai faru a bayyanar Dujal A Baitul Maqdisin. Duk akwai hadisai da Sayyidina Rasulullahi ya bayar da labaran gaibu waɗanda suka ƙunshi haka. To haka daga ma'ajiz na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ga su ƙarara, duk bil adama zai iya ganin su, zai iya shaidarwa da wannan mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a yau, wannan labari na buɗe birnin Qustantiniya, wanda birnin Qustantiniyan nan shine aka kira shi daga baya-bayan musulmin sun buɗe shi, ya zama hedikwatar daular musulunci, aka kira shi da Islambul. Islambul ainihin sunan da aka sa birnin kenan, aka jingine amfani da sunan Ƙustantiniya. Ƙustantiniya sunan birnin kenan a lokacin da yake hannun Kiristoci, kuma a lokacin shine kamar Vatican a duniyar Kiristanci baki ɗaya, shine babbar hedikwatar Kiristoci na duk duniya.
Nan baba yake?
Eh, a nan yake, a nan shugaban Kiristoci na duk duniya yake a wannan lokaci, a birnin Ƙustantiniya. To ma'aikin Allah ya ba da labarin cewa al'ummarsa za su buɗe wannan birni, za su mallake shi. Aka zo kuma Allah ya tabbatar da haka, aka mallake shi, aka buɗe shi, har zuwa yau gashi yana ƙarƙashin musulunci daren daƙau. Wannan mujiza ce wacce duk komai kafircinka za ka iya zuwa za ka ganta da idanka. Kai in ma baka je ba, labari na yaƙini na tawaturi ya ishe ka. A yau ba in kana so ka san da waje ba sai ka taka ka je ba, ba inda kana cikin ɗakin ka a yau ba za ka je shi ba. Waya ka ce kurin za ka buɗa ta ka nemi Yandex ko ka nemi Bing ko ka nemi Google, sai a kawo maka inda duk kake so ka gani, sai ka gan shi da bidiyo da hotuna da kuma bayanai na wajen. Aka ce Turkawa, kuma wace ƙasa ce ta Turkawa? Turkiya. Turkiya kenan. Islambul shine farkon asalin sunan Islambul, wato Islam kasir. Birnin da za ka zo ka ga musulunci daɓa-daɓa, komai musulunci ne. Wato kamar ka ce musulunci sak, kamar ka ce musulunci sak, to shine aka sa masa Islambul. To yau da gobe, yau da gobe kuma irin ƙiuya ta ɗan adam, ɓata harshe da ake yi, daga Islambul sai aka mayar da shi kuma Istanbul, sai kuma Istanbul. Mu kuma a nan ma irin taɓarar mu kuma sai muka mayar da shi Santambul.
Ya fi daɗi.
Birnin Santambul, in ji Bahaushe, birnin Santambul, wato birnin Istanbul. To daga irin waɗannan hadisai na wannan labarai na gaibu, sayyidina Rasulullah yana cewa latuftahannal Qustantiniyatu fala ni'mal amiru amiruha wala ni'mal jayshu zalikal jayshu.
Madalla.
Sayyidina Rasulullah yana rantsuwa da Allah yana cewa wallahi sai al'ummata ta buɗe Qustantiniya, sai ta mallake birnin Qustantiniya. A lokacin fa Kiristoci ba su da birni fa irinsa fa. Dan ya fi zancen Batikan a yanzu, saboda Batikan yanzu abu ne na ramzi, symbol ne kullum. A wancan lokacin kwa Ƙustantiniya ita ce da sitiyarin kamar Amerika a yanzu. Ita ce hedikwatar Kiristocin duniya baki ɗaya, kuma daga nan ake juya sitiyarin duniyar ma, birnin Ƙustantiniya. Amma ma'aikin Allah yake rantsuwa da Allah yana cewa la tuftahannal Qustantiniyatu, ina rantse muku da Allah, al'ummata za ta buɗe birnin Ƙustantiniya. Fala ni'mal amiru amiruha. Ma'aikin Allah ya yi jinjina, ya yi gaisuwa, ya yaba, ya ce madalla da jagoran buɗe wannan birni na Ƙustantiniya, wanda shine Muhammadul Fatih. Muhammadul Fatih Sunan sarkin kenan wanda shi ya jagoranci yaƙi da aka yi shekara da shekaru ana yi, an yi shekara da shekaru. Birni ne mai tsaron gaske, a kewaye yake da katanga ta la'arafu, ko ka ce saddin Yajuju Majuju, haka birnin yake a kewaye. Da haka ya faskara a buɗe shi. Kuma kafin wannan yunƙurin na shi Muhammadu Al-Fatih, an yi yunƙuri ɗai-ɗai-ɗai har sau uku. Musulmi sun yunƙura, sun zabar akan su ƙwace birnin, amma a ƙarshe sai ya zama an rasa su, ba su yi nasara ba. Sun sake yi nasa yunƙurin, shine na uku. Kuma hatta wannan yunƙurin da za a yi na ɗaya, na biyu, na uku, duk sai da ma'aikin Allah ya ba da labari. Akwai hadisin da ya zo cewa musulmi za su yi yunƙurin buɗe Ƙustantiniya, za su sake wani yunƙurin na buɗe ta, za su yi yunƙuri na uku, ma'aikin Allah ya ce a wannan ne za su buɗe ta. Duk sai da ya faɗa.
Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To a nan yake cewa la tuftahanna al-Qustantiniyatu, wallahi za a buɗe birnin Qustantiniya, wato al'ummarsa za ta buɗe shi. Fala ni'mal amiru amiruha, ma dalla da kwamandan wannan yaƙi da zai buɗe wannan birni, kwamandan wannan runduna, ma dalla da shi. Wala ni'mal jeshu dalikal jeshu, ma dalla da wannan rundunar mayaƙa ta mabiyana waɗanda su za su buɗe birnin Ƙustantiniya, wannan runduna mai matuƙar daraja da ɗaukaka a wajen Allah. Usulubi ne na girmamawa da ɗaukaka, shi ne zalikal jeshu, shi ne Allah ya amfani da shi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wancanan ka littafi mai ƙololuwar daraja, wancanan ka littafi mai ƙololuwar ɗaukaka da martaba, la raiba fi, babu kokonto cikinsa. Usulubi ne na ɗaukakawa, shi ne maki Allah ya amfani da shi a nan, ya ce wala ni'imal jeshu dalikal jeshu, madalla da wannan runduna ta mayaka da za ta buɗe Ƙustantiniya, waccanan ka runduna mai cikakkiyar daraja, mai cikakkiyar martaba, mai cikakkiyar ɗaukaka. Wannan hadisi makin Allah ya yi wannan labari, ya faɗa a lokacin da ya faɗa, tsakanin faɗar ma'aikin Allah da aukuwar wannan labari na gaiba da manzon Allah ya labarta da shi, sai da aka samu aƙalla shekara 857.
Subhanallah.
Shine shekarar hijira da aka buɗe Ƙustantiniya. An buɗe birnin Ƙustantiniya a hannun Muhammadu Fatih a ranar Alhamis 26 ga Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 857. Hijira tana da shekara 857. Kaga wato shekarun da suke tsakanin, takariban shekarun da suke tsakanin bayar da labarin kenan da kuma aukuwar abin da aka bayar da labarin zai auku ɗin. Kan ma kuma ka ce a ai musulmi ne suka ƙirƙiri wannan labari suka bayar, ai daga baya ne aka ƙirƙiri wannan labari aka sassaƙa bayan an buɗe Ƙustantiniyan ne. Ina, wannan hadisi yana nan cikin Musnadul Imami Ahmadu Ibnu Hambali, wanda Ahmadu ɗan Hambali ya yi wa fati hijirar ma'aikin Allah tana da shekara 241. Da haka wannan hadisin yana nan a rubuce a littattafan musulunci tun a shekara ta 241 daga hijirar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ala aƙalli. Shi kuma buɗe birnin Ƙustantiniya bai faru ba sai bayan shekara ta 857. Da haka idan ka ɗebe 241 a cikin 857, abinda zai rage maka 616. In ka ce musulmi ne suka ƙirƙira suka faɗa, to musulmin sun ƙirƙiri wannan hadisin, sun faɗe shi tun shekara 616 kafin a buɗe birnin Ƙustantiniya ɗin. Da zai a ce wannan hadisi ne ma maudu'i, to shi kansa wannan wada'in ma ya zama wata mu'jiza mai zaman kanta.
In ya zama waƙi.
Saboda su musulmi, in ma ka ce ba manzon Allah ne ya faɗa ba, su suka ƙirƙira, to sun ba da labari na gaibu Tun shekara 616, bayan wucewar shekara 616, abin da suka ce zai faru ya zo ya faru.
Sun yi karama.
Wannan yana daga abin da zai daɗa gigita mutum, ya nuna masa gaskiyar ma'aikin Allah. Wannan mu'jiza ce zartacciya ila qiyamis sa'ati. Wannan kamar a gabanmu manzon Allah ya faɗa, kamar kuma a gabanmu aka buɗe birnin ne, babu bambanci. Saboda ya faɗa da waɗannan shekaru ɗaruruwa, kuma gashi mu mun zo a bayan faruwar abin da shekaru ɗaruruwa. Yanzu da buɗe birnin Ƙustantiniya tsakaninmu da buɗewa yau shekara 587. An buɗe birnin hijira tana 857, a yau muna hijira ta 1444. In ka kwashe za ka ga abin da zai rage maka 587.
Subhanallah.
Yau shekara 587 da aukuwar wannan mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, wacce ga ta nan ra'ayil aini, kowa yana jin ta yana ganin ta a filin duniya. Amin. Sadaka Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa min ashrati sa'ati wa ayati hululiha.
Haka na kuma irin labarai na gaibu da ma'aikin Allah ya bayar na daga alamomin tashin alkiyama da kuma wato alamomin da suke nuna cewa dab ake da tashin alkiyama.
Na'am. Wa zikirin
Wato alamomi manisanta da kuma alamomi na dab da tashin alkiyama.
Na'am. Wa zikirin nashri wal hashri.
Da irin labarai na gaibu waɗanda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bayar na yanda Allah zai tashi bayi bayan ya riga ya karkashe su saboda tashin alkiyama, da kuma irin yanda shi kansa tashin alkiyaman Allah zai tattaro mutane ya tashi alkiyama. Duk ma'aikin Allah bai bar komai ba sai da ya kwashe ya ba mu labari. Ya faɗi in duniya ta zo ma ga yanda za ta ƙare, sannan in ta ƙare in Allah ya tashi tashin bayi ga yanda zai tashi bayin, bayan ya tashe su kuma ga yanda zai tattaro su, in ya tattaro su kuma ga yanda zai aukar da alƙiyama, har a zo ga buga siraɗi da girke kurumbu na awon ayyukan bayi, a zo a yi hisabi tsakanin bayi, a auna na aljanna zuwa ga aljanna, insha Allah muna cikin su, a auna na jahannama kuma zuwa gare ta, wal iyazu billahi, Allah kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Da kuma abin da ma zai faru in mun shiga aljanna, irin shagalin da za mu sha a aljanna, da irin bikin da za mu sha, da warigizar da za mu sha, da irin garar da za mu kwasa a aljanna, duk sai da ya kwashe ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Su ma kuma waɗancan irin banin da za su shiga da bala'in da za su shiga da ɗanɗana kuɗa da za su yi, duk sai da ya kwashe ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa akhbaril abrari wal fujjari.
Haka na da kuma irin labaran yanda makomar nagartattun bayan Allah za ta zama a bayan tashin alkiyama, da kuma irin yanda makomar lalatattun bayi za ta kasance in Allah ya tashi alkiyama, duk manzon Allah ya kwashe ya gaya mana.
Wal jannati wan nari.
Da su kansu gidaddajin da Allah ya tanada saboda sakantawa bayi, da gidan aljanna Allah ya sa mu ne ma'abotansa, da kuma gidan wuta Allah kiyashe mu da shi. Sai da ma'aiki Allah ya ba mu labari, ai aljanna ma ga yanda take, ga irin yanda take. Ita ma wutar sai da aka ba mu kanin labarai ga irin nau'in musiba da bala'in da 'yan wuta za su ɗanɗana a cikin wutar.
Wa arasati alqiyama.
Da irin al'amarin da zai faru a farfajiyun tashin alƙiyamar kafin 'yan aljanna mu tafi aljanna, 'yan wuta kuma su gangara zuwa wuta, wal iyaz billahi.
Wa bihasbi hadha al-fasl an yakuna diwanan mufradan.
Wanda irin wannan nau'i na labaran gaibu, ko kuma ka ɗauka ce a'a, gaba ɗayan shi wannan fasalin na labaran ma'aikin Allah na babin gaibu ya cancanci a ware masa littafi ɗinɗime mai zaman kansa, ba wani fasali ƙwaya ɗaya a cikin wani ƙisimi, a cikin wani babi, a cikin wani ƙisimi, a cikin wani littafi ƙwaya ɗaya ba. A'a, shi kansa wannan babin na labaran gaibu waɗanda ma'aikin Allah ya labarta ya cancanci a ware shi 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 kaɗai, a yi ɗinɗime min littafi mai mujalladai a kansa.
Gaskiya ne. Yashtamilu ala ajza'in wahdahu.
Wanda ya ƙunshi mujalladai juzu'i juzu'i, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, har na 100.
Wane mutum?
Har na 100 kaza.
Haka fa. Na'am. Wa fi ma asharna ilayhi min nukati al-ahadith allati zakarnaha kifayatun.
Amma akwai isuwa a cikin abin da muka ambata na daga fa'idodin hadisan da muka yi ishara zuwa gare ta.
Na'am. Wa
Kaji shi da kansa yana cewa fi ma asharna.
Wane mutum?
Wato ba fi ma zakarna ba, fi ma asharna.
Wai.
Ishara ya kura.
Wai.
Nuna nuna yi.
Wane mutum?
Saboda yawan abin da faɗinsa ya fi ƙarfin ya ambata. Saboda kamar da ya faɗa, in za a yi maganar wannan labaran gaibu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai dai ba a shafa ce za ta kunshe su, sai dai a yi musu littafi nasu na daban wanda zai ɗau mujalladi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ila ma sha Allah.
Wane mutum? Wa aksaruha fi sahihi wa inda al'a'immati.
Kuma mafi yawan waɗannan hadisai da waɗannan labarai suka zo a ciki, waɗanda muka yi ishara zuwa gare su, suna nan a ingantattun littattafan hadisi na ma'aikin Allah.
Na'am. Wa inda al'a'immati.
Kuma suna nan a rubuce a littattafan manya-manyan masana sunna da sira ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Fi ismatillahi ta'ala lahu minan nasi wa kifayatihi min aya min man azahu.
A cikin kariyar Ubangiji tabaraka ta'ala ga shugaba sallallahu alaihi wasallama daga sharrin mutane da kuma isar masa cutar mutane.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Wallahu ya'simuka minan nas.
Ya Rasulullahi, Ubangiji tabaraka ta'ala shine mai lamunce kariyarka, shine garkuwarka, shine mai kare ka daga sharrin mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala.
Da ka kwantar da hankalinka.
Na'am.
Da kai da duk na tare da kai, na kewaye da kai ma su kwantar da hankalinsu. Ba abin da za mu bari ya cin maka.
Na'am.
Duk sharrin da za a tunkaro ka da shi, za mu maganta maka shi, ya Rasulullahi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa.
Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina.
Ya Rasulullahi, kai juriya da hukuncin mahaliccinka.
Na'am.
Kana nan cikin kulawar.
Na'am.
Muna jin ga wani abu ya taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai a babin ibtila'i. Amma ba a babin ai nasara da shi ba, sai dai a babin ibtila'i wanda tun da shi ne shugaban zaɓaɓɓun bayin Allah, to shi ne kuma ƙololuwar wanda bawan da Allah zai iya jarraba.
Na'am.
Kamar da shugaban yake gaya mana, ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsalu fal amsalu. Sai dai a wannan babin in ka ga wani abu ya tarar da ma'aikin Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa qala ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Alaysa Allahu bikafin abda.
Tabbas Ubangiji shine maishin bawansa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Na'am. Qila bikafin Muhammadan
Wannan istifhami ne ta ƙariri. Istifhami ne ta ƙariri, tabbatarwa ake ba tambayar ake yi ba. Alaysa Allahu bikafin abdahu ba tambaya ake yi ba, tabbatarwa ake. Daga in ka iya tafsiri, in ka zo ba za ka ce shin Ubangiji ba shine mashi ba. A in ka zo, in ka iya tafsiri, abin da za ka ce tabbas Ubangiji shine maishin bawansa.
Amin.
قيل بكاف محمدا صلى الله عليه وسلم أعداءه المشركين.
Eh, an ce yana nufin tabbas Ubangiji shine maishin bawansa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama daga sharrin magautansa mushrikai na jiya da na yau.
نعم. وقيل غير هذا.
An faɗi wani wannan.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
إنا كفيناك المستهزئين.
Ya Rasulallahi, mun isar maka masu izgilanci. Naka wanda duk zai izgili da halararka, wanda duk zai yakushi martabarka, wanda duk zai taɓa illinka, to ga mu nan gashi. Gashi nan ga mu. Mu da shi ne, ba ruwanka. Bar mu da shi, mun isar maka. Kuma daga jiya har yau, har gobe, har abadan abada.
وقال تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa, amin.
وإذ يمكر بك الذين كفروا الآية.
Ka ambata ya Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da kafirai suke ƙulla maka makirci iri-iri, sun rasa ya za su da lamarinka, suka haɗu a Darun Nadawa, suke wannan ƙulle-ƙulle. Abu ya tufke ma har ya zama sai da Iblis ɗin da kansa ya shiga burtu, ya je ya ƙunsa a cikinsu, shi da kansa ƙarara ya dinga haska musu ga yanda za su yi, ga yanda za su yi da kai.
نعم. أخبرنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي بقراءة عليه والفقيه والحافظ أبو بكر محمد بن عبد الله المعافري قال: حدثنا أبو الحسين الصيرفي قال: حدثنا أبو علي أبو يعلى البغدادي قال: حدثنا أبو علي السنجي قال: حدثنا أبو العباس المروزي قال: حدثنا أبو عيسى الحافظ قال: حدثنا عبد بن حميد قال: حدثنا مسلم بن إبراهيم قال: حدثنا الحارث بن عبيد عن سعيد الجريري عن عبد الله بن شقيق عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Ga Ummul muminina sai da ta Aisha, Allah kare da gare ta, ta faɗa.
كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance kafin saukar wannan aya, wato akwai masu tsaransa daga sahabbai.
نعم، حتى نزلت هذه الآية: والله يعصمك من الناس.
Har sai da Allah ya saukar da wannan aya inda Allah yake lamunce kariya ta ma'aikin Allah, Allah yake cewa: wallahu ya'simuka minan nasi.
فأخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من القبة.
Sai shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya leƙo da kansa ta cikin haima.
فقال لهم:
Sai yake faɗa wa waɗannan 'yan gadi nasa.
يا أيها الناس انصرفوا فقد عصمني ربي عز وجل.
Ya ce, ya ku waɗannan mutane, kowa ya tafi gida, Allah ya hutashe ku, Allah ya lamunce kare ni. Allah ya saukan mu a yanzu cewa shi ne mai kariya ta, ba wani makhluki ba. Da haka kowa ya tafi cikin iyalinsa, ku je hankalinku ya kwanta.
نعم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نزل منزلا.
An ruwaitowa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama idan ya sauka a wani masauki,
اختار له أصحابه شجرة يقيل تحتها.
Sai sahabbansa su zaɓa masa sallallahu alaihi wasallama bishiya da zai yi ƙailula ya ɗan rumtsa a ƙarƙashinta.
فأتاه أعرابي فاخترب سيفه.
To a irin wannan Wata rana sun zaɓa masa, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙarƙashin inuwar wata bishiya yana rumtsawa. Sai ga wani balaraban ƙauye ya saɗaɗo, ya saɗaɗo saɗab saɗab saɗab, bai doshe ko ina ba sai wajen ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah bai ankara wa kurin, sai ga mutum tsaye kurin a kansa ya zare takobi.
ثم قال: من يمنعك مني؟
Sai yake cewa da shugaba, wai waye zai kare shi da gare shi, wa zai shiga tsakaninsa da shi yau?
فقال الله عز وجل.
Ma'aikin Allah ya ce Allahu azza wa jalla, ya ce Allah tabaraka ta'ala.
فأرعدت يد الأعرابي وسقط سيفه.
A nan take sai hannun wannan balaraban ƙauye ta kama makyarkyata kar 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 kar, bai san sanda takobin ya subuce daga hannun nasa ba.
وضرب
Sai ga takobi kuma reshe ya juye da mujiya. Sai ga takobi daga hannunsa ya komo hannun ma'aikin Allah.
وضرب برأسه الشجرة.
Sannan kuma shi ɗin kuma Ubangiji ya yi majaujawa da shi, aka jefa shi ya gabza wannan ita bishiyar da ma'aikin Allah ke ƙarƙashinta, ya gabza mata karo, ƙwaƙwalwarsa ta tarwatse.
حتى سال دماغه.
Ƙwaƙwalwarsa ta zuba.
فنزلت الآية.
Sai wannan aya Allah ya saukar da ita ta wallahu ya asimuka minan nasi.
وقد رويت هذه القصة في الصحيح.
An ruwaitar da wannan labari a cikin ingantattun hadisai na ma'aikin Allah.
وأن غورث بن الحارث صاحب هذه القصة.
An kuma ambacewa Gaurasu ɗan Harisu shine wanda aka yi wannan wato lamari da shi.
نعم، وأن النبي صلى الله عليه وسلم عفا عنه.
Aka ce kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi afuwa gare shi.
فرجع إلى قومه.
To me zai hana Shehu na alƙadi a nan, maimakon mu nuna cewa a ga wata riwaya, a mu ɗauka wato lamarin ne maimaitu, ya zama mujiza ce ta maimaitu. Waccan ta wancan balaraban ƙauye ta faru daga farko har ƙarshe irin yadda aka faɗa. Ita kuma wannan ta Gaurasu Ibn Harisi wata sabuwa ce. Ita ma ta faru irin yadda aka faɗi ta faru daga farkonta har ƙarshenta. Me zai hana?
Ba abin da zai hana.
Kuma abin da suka koya mana kenan, an samu riwayoyi mabambanta, in akwai yadda za a yi a haɗa su to a haɗa yadda kowace zai zama ta yi aiki. In muka ɗau wannan ihtimalin zai zama kowace ta yi aiki, kowace riwaya ta yi aiki. Idan muka bayar da ihtimalin cewa ƙissa ce ta maimaitu, ba ƙissa guda suke hakaitarwa ba. Waccan riwaya tana hakaitar da wata ƙissa ce daban, wannan kuma riwaya tana hakaitar da wata ƙissa ta daban ita kuma. Wallahu alam. Amin.
فرجع إلى قومه وقال جئتكم من عند خير الناس.
Aka ce maki Allah ya yafe masa, ya masa afuwa. Da aka yi koma wajen mutanensu yana ta murna, yana farin ciki, Allah ya tseratar da shi, ya ga lahira ƙarar, kuma Allah ya tseratar da shi, wato jin ƙai da tausayi na ma'aikin Allah ya lullaɓe shi, ma'aikin Allah ya yafe masa. Ya je yana kirari ga manzon Allah, yana cewa da mutanensa, na zo muku daga wajen wato fiyayyen mutane, sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم. وقد حكيت مثل هذه الحكاية.
An kuma hakaitar da kwatankwacin wannan hikaya.
أنها جرت له يوم بدر.
Cewa ta faru ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a ranar Badar.
وقد انفرد من أصحابه لقضاء حاجته.
A halin ma'aikin Allah ya ware, ya zama shi shi kadai, ya fita daga cikin sahabbansa saboda biyan wata buƙata ta ɗan adam.
فتبعه رجل من المنافقين.
Sai wani mutum daga munafikai, wanda a cikin tawagar sahabban yake amma munafiki ne, daga ma'aikin Allah ya fita saboda ya bar ayarin saboda biyan buƙata, sai shi ma ya lallaba ya lallaba ya silale, sai ya bi ma'aikin Allah a baya.
وذكر مثله.
Shi ma aka ambaci faruwar irin wannan a tare da shi.
نعم، وقد روي أنه وقع له مثلها في غزوة غطفان.
Haka na kuma an ambacewa irin wannan hikaya ta faru ga ma'aikin Allah a yaƙin Ghatafana.
بذي أمر.
A daidai guri da ake kira Zi Amara.
مع رجل اسمه دؤسور بن الحارث.
Kuma aka ce mutumin da hakan ta faru tare da shi sunansa Du'usuru ɗan Harisu.
نعم، وأن الرجل أسلم.
Aka kuma ce a ƙarshen wannan labari wannan abu ya zama sababin da ya sa shi wannan mutum Du'usuru ya musulunta.
فلما رجع إلى قومه الذين أغروه.
Yayin da ya koma zuwa mutanen waɗanda su ne dama suka cuna shi, Suka yi masa angiza mai kan turuwa.
نعم، وكان سيدهم وأشجعهم.
Ya kasance shi Dusuru shine shugaban mutanen nasa kuma shine mafi sadaukantakarsu.
قالوا له: أين ما كنت تقول؟
Suka ce, to ba mu labari, ina abin da kai alwashin ka ce za ka je ka yi, wato kashe shugaban halitta?
وقد أمكنك.
Kuma suka ce gashi kuma sai suka ga ya samu wannan damar, amma yaya ba kai hakan ba?
فقال: إني نظرت إلى رجل أبيض.
Ya ce ai ku dai a bar maganar.
نعم.
Ya ce ai wani mutum ya gani fari. Ya ce ya ga abin da ba su gani ba.
طويل.
Ce wani mutum ya gani fari dogo.
دفع في صدري.
Ya ce ya zo ya bangaji ƙirjinsa.
فوقعت لظهري.
Ya ce ya tuntsira ta baya.
نعم.
Wato ta ƙeya kenan.
نعم، وسقط السيف.
Ya ce takobin nasa kuma da ya saɗaɗo zai yi wannan aika-aikan ta masu ɓace daga hannun.
فعرفت أنه ملك.
Ya ce da ya ga haka ya tabbatar wannan ba mutum ba ne, ya tabbatar mala'ika ne.
وأسلمت.
Ya ce da haka aini ƙaruwar lahi ma in shaida muku na ma musulunta.
قيل: وفيه نزلت يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة
Allah ya nufe shi da arziki.
وفيه نزلت يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم.
An ce a cikin wannan mutum ne Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum Aydiyahum.
أيديهم. نعم، الآية.
Har zuwa ƙarshen wannan aya aka ce a kansa Allah ya saukar da wannan aya.
نعم، وفي رواية الخطابي.
Wannan wani ƙaulin kenan.
نعم.
Akwai kuma wani ƙaulin da aka faɗa cewa wani gungu ne daga waɗanda suke bayyanar da cewa a zahiri suna bayyanar da suhuba ta ma'aikin Allah, amma al haƙiƙa munafiƙai ne, su ne suka yi wannan kwantan ɓauna ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin dawowar ma'aikin Allah daga fagen daga, suka yi nufin su halaka ma'aikin Allah.
سبحان الله.
Kafin ma'aikin Allah ya ƙarasa wajen aka a turo Jibrilu aka ba shi labari, ya tura aka je aka gama da su aka daddanke su. To akwai ƙaulin cewa akan haka ta faru, kuma ba wasu ba ne, Banu Umayyata ne.
نعم. وفي رواية الخطابي.
Ya zo a cikin riwayar Khattabi.
أن غورث بن الحارث المحاربي.
Cewa Gauras ɗan Harisu al-Muharibi.
أراد أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya yi nufin ya kisan gilla ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فلم يشعر به إلا وهو قائم على رأسه منتصبا. نعم.
Da aka yi tafi yana Mai sanda sadaf sadaf har ya cimma ma'aikin Allah.
منتضيا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai ankara da shi ba.
إلا وهو قائم.
Face yana tsaye a kansa.
منتضيا سيفه.
Ya zare takobi.
فقال: اللهم اكفنيه بما شئت.
Ma'aikin Allah yana ganin sai ya ce, Ubangiji ka isar min sharrinsa da duk abin da ka so. Allah ka isar mana sharrin maƙiya ma'aikin Allah da duk abin da ka so.
آمين. فانكب من وجهه.
A nan take sai Ubangiji ya kifa da shi.
Na'am.
Sai kifa akan fuskarsa.
نعم، من زلخة
Zullahatin.
نعم، من زلخة.
Saboda wata masokiya da Allah ya ta ƙudura da irada Ubangiji ya soke shi da ita.
زلخها بين كتفيه.
Aka soke shi da ita tsakanin kafaɗinsa guda biyu.
نعم، وندر سيفه من يده.
Takobinsa ya faɗo daga hannunsa.
والزلخة.
Zullahatu.
وجع الظهر.
Nau'i ne na ciwon baya.
وقيل في قصته غير هذا.
An faɗi wani wannan a cikin labarin Gauras ɗan Harisu.
وذكر أن فيه نزلت يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم الآية.
Har wa yau kuma an ce a cikin shi Gaurasun ne a wannan hikayar Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum.
نعم، وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا.
An ce shugaba sallallahu alaihi wasallama A da ya kasance yana taka tsantsan daga lamarin Qurayshawa. Yana taka tsantsan, ba yana tsoro ba.
Gaskiya ne.
Ya ji tsoron wa?
Lallai.
Ai ba a halicci wanda ma'aikin Allah zai ji tsoronsa ba. Daka ya khafu Quraishan, wato ya tahaffazu min Quraishin, yana taka tsantsan daga lamarin Quraish.
Falamma nazalat hadhihi al-ayatu.
Yayin da wannan aya ta sauka,
istalqa.
Sai ma'aikin Allah ta wallahu ya asimuka minan nasi, sai na Rasulullahi ya rigingine.
Summa qala.
Sannan ma'aikin Allah ya ce,
man sha
falyakhdhulni.
Falyakhzulni.
Eh, ma'aikin Allah ya ce to daga yau babu sauran wani taka tsantsan kuma da tsakanina da wani maƙiyinawa. Ce don haka gani ina maƙiyan suke, ina magautan suke, babu wani sauran taka tsantsan kuma daga yau. Ma'aikin Allah ya ce wanda zai taimake ni ya taimake ni, wanda kuma ya ga ba zai taimake ni ba to kar ya taimake ni.
Na'am. Wa zakara Abdu ibn Humaydin qal.
Mallam Abdu ibn Humaydin Alhafizu ya ambata ya faɗa.
Kanat hammalatul hadabi tada'u al-idaha.
Ita hammalatul hatabi mai dakon waɗannan kirare, Ummu Qabihin, matar Abu Lahabi, ta kasance
tada'u al-idaha,
tana zuba kirare a tafarkin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa hiya jamrun
a halin taruru ta zama garwashi
ala dariqi Rasulillahi sallallahu alaihi
a hanyar da ma'aikin Allah zai wuce, sai ta duk sai ta barbaza garwashi a hanyar ma'aikin Allah.
Na'am. Faka annama yadauha kasiban ahayala.
Wato sai ta bari kamar daidai saitin ƙofar da ma'aikin Allah zai fito, sai ta tanadi garwashi mai tarin yawa, duk sai ta barbaza yadda duk yanda za a yi ana ɗago ƙafa aka sawo ta waje, to akan garwashi za a ɗora. To haka take yi.
Faka annama yadauha kasiban ahayala.
Ai shugaba sallallahu alaihi sallama kamar bai san ana yi ba, bai taɓa kaucewa ba, bai taɓa ja da baya ba. Yanda ta zuba masa ɗin nan a daidai inda zai taka haka zai taka, ya taka yanda ka san yana taka rairayi mai tizgawa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Wani ma ya ci arzikinsa har Allah yake cewa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Ya Allah ba zai masa haka ba. Amin.
Wa zakara ibn Ishaqa anha.
Mallam ibn Ishaqa ya ambata cewa ita wannan tantiriya,
na'am, annaha lamma balagaha nuzulu tabbat yada abi lahabin wa tab.
Yayin da ta samu labarin Allah ya saukar da wannan sura,
wa zikruha bima zakaraha
Allah yake ambatan cewa tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghni anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad.
Na'am.
To da ta ji fa ga irin wato kirbin da Allah ya musu da ita da mijin nata.
Na'am. Wa zikruha bima zakaraha Allah ma'a zawjiha min adh-dhammi.
Ta ji irin abin da Allah ya ambace ta da shi da ita da mai gidanta na daga wannan miyagun sifofi.
Atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa jalisun fil masjidi.
Ta kufula ta hasala sai ta zo ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a halin shugaba yana zaune a masallaci.
Wa ma'ahu Abubakar.
Ga sayyidina Abubakar tare da shi.
Wa fi yadiha fihrun min hijaratin.
Ta ɗauko ɗan makoɗi a hannunta na dutse.
Falamma waqafat alaihi ma lam tara illa Ababakar.
Sai ta zo daidai kan ma'aikin Allah ɗin ta tsaya, Amma sai zama ita ba ta ganin ma'aikin Allah, Abubakar kurin take gani.
وأخذ
Shi ko shugaba gashi ga abokin nasa, Sayyidina Abubakar.
نعم.
Amma ita da ta zo sai Allah ya kame dubanta, aka yi mata waja'alna min baini aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Allah ya shafe ganin, sai Abubakar din kurin take gani, amma shugaban an kame ba ta ganin sa.
وأخذ الله تعالى ببصرها عن نبيه صلى الله عليه وسلم.
Allah ya kame ganin ta gabaran ganin annabinsa sallallahu alaihi wasallam.
فقالت: يا أبا بكر، أين صاحبك؟
Shine kuma ta shiga cigiya, ga ta gashi fa, amma sai take cigiya wajen sayyidina Abubakar, ina abokin naka yake ne?
فقد بلغني أنه يهجوني.
Wai ta samu labarin ya yi mata zambo, wato waccan sura da Allah ya saukar.
والله لو وجدته لضربته بهذا الفيه رفاه.
Ta gaggaɓo wannan kasassaɓa take cewa wai ta rantse da Allah da ta sami shugaban, wai da ta yi wannan aika-aika.
سبحان الله. وعن الحكم بن أبي العاص.
Arwaito ga Hakamu ɗan Abul Asi.
نعم، قال: تواعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya faɗa. Ya ce sun haɗa baki akan wato kashe shugaba.
سبحان الله.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, su mushrikai.
حتى إذا رأيناه.
Sai da suka zo sun kwanke wannan bakar niyya, sai da ya zama ga su ga ma'aikin Allah ɗin suna jinsa suna ganinsa, me zai faru?
سمعنا صوتا خلفنا.
Sai suka ji wani sauti an kwarma a bayansu.
نعم.
An yi wata tsawa a bayansu.
نعم، ما ظننا أنه بقي بتهامة أحد.
Eh, aka kwarma wata tsawa rugugugugugu a bayansu. Suka ce wannan sautin da suka ji a bayan sun ɗauka duk wanda yake Madina ma an kwankwatse shi, an dandake shi, babu wani mutum guda da ya tsira saboda ƙarar sautin da suka ji.
فوقعنا مغشيا علينا.
Ya ce ba san sanda suka faɗi, wato suka tuma a ƙasa suna somammu ba.
فما أفقنا حتى قضى صلاته.
Ya ce ba su suka farfaɗo ba har sai da ma'aikin Allah ya yi sallah, ya idar da sallarsa.
ورجع إلى أهله.
Ya ma koma zuwa ga iyalinsa.
Su suna sume.
Suna sume.
لا إله إلا الله، سبحان الله. ثم تواعدنا ليلة أخرى.
Ba su daddara ba suka sake haɗa baki wani daren za su sake zuwa dai su yi wa ma'aikin Allah wannan aika-aika.
فجئنا حتى إذا رأيناه.
Suka saɗaɗo suka zo da shi da sauran wannan baƙar tawaga.
نعم.
Sai da suka zo dab ga su ga shugaba, suna ganinsa suna jinsa.
جاءت الصفا والمروة فحالت بيننا وبينه.
Kurin sai suka ga Allah ya kuma yi masa katanga da dutsen Safa da dutsen Marwa. An yi masa katanga, maimakon da suna kallonsa sai zama kurin sai suka ga dutsen Safa da Marwa a gabansu. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
وعن عمر رضي الله عنه.
Hai. Alhafizu.
جل جلاله.
Mai kiyaye bayansa da yanda ya so, asan da ya so. Wata rana kuma ba da Safa da Marwa aka kare shi ba, da yanar gizo-gizo aka kare shi.
Haka.
Irin yadda a wannan marar aka kare shi da dutsen Safa da Marwa, wata rana kuma da ya ga dama ya gwada ƙasaita, yanar gizo-gizo ce ya kare shi da ita. Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
وعن عمر رضي الله عنه.
Arwaito ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi. Alhamdulillah.
نعم.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi lidhilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-nirani ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. Ubangiji, muna roƙo, Muna bara, Muna masu kamun ƙafa, muna tsanantuwa da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
آمين. Amin. Amin.
Wannan sauka da ka kawo, wacce za mu gabatar da ita a ranar Laraba mai zuwa, 28 ga Ramadanu, 19 ga watan April, to Allah ka kai mu wannan lokaci lafiya. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana gudunmawa irin yadda ka adanta mana a duk shekara, kuma ka adanta mana a kullum, ninninka mana kake irin agajinka da tallafinka da falalarka da karimcinka. Bana ma Ubangiji muna roƙo, muna magiya, muna bara wannan falala, muna bara wannan falala taka. Allah ka lulluɓe mu da karimcinka, ka lulluɓe mu da falalarka a wannan rana, mu gabatar da wannan sauka cikin nasara, mu gabatar da sauka wacce za ka sanya idaniyar shugaba da ita, ka sanya idaniyar magabatanmu da ita, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma abin da duk muka gabatar daga farkon wannan makaranta, tun daga farkon wannan karatu na bana har zuwa ran da za mu yi hatamarsa, Ubangiji, tun daga ranar da na so mu gabatar da wannan karatu ma har zuwa ran da zan yi hatamarsa, Ubangiji, abin da na yi na tuntuɓe, Allah ka yafi, Allah ka abauta, Allah ka gafarta. Abinda kuma aka yi wanda za ka yi masa wani duba na kirki, to Allah ka sa a mizanin Sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya idaniyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da irin abin da ake gabatarwa a wannan makaranta. Ubangiji, ka wafaƙar da mu, tabbatar da mu akan doron shiriya ta shugaba, ka haskaka mu zahirinmu da baɗinmu da hasken shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji, kakkabinmu da dabarun kanmu, a koda yaushe ka zama da mu da cikin waɗanda kake faɗa, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri, alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Bi sirri Allahumma salli wa sallim ala ani dhatil manquta wal huruf al mawsuta wal yaqutati al mawlu'ati bi iman al hikma wa ala alihi wa sahbihi wa karrib. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
Kai ne ka kashe?
حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 نعم المولى ونعم النصير، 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 نعم المولى ونعم النصير.
يا لطيف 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 يا حفيظ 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 يا حفيظ. أعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. الله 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 جل جلاله. قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم.
أستغفر الله العظيم، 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. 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 سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على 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 سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة الملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المولوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النير ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت وآمنهم من خوف. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ولاتباع المصطفى وفقنا ومنه من يهب به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا ومنه من يهب به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا ومنه من يهب به فارزقنا. وقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نواهمانا. وقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نواهمانا. وقسم بقهر كل من آذانا ومن بسوء قد نوى همانا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعلني المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعلني المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعلني المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. اللهم صل على سيدنا
محمد السابق
نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن باقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة عباد الله.